Ko me zaka ce game da alaƙar Alhaji Dakta Mamman Shata Katsina, Allah ji rai, da kuma gagarumin bikin 'yan sarkin Kano da aka yi, wanda a lokacin har Alhaji Ado Bayero yana cikin angwaye?
To, ga Alhaji Mamman Shata, shi wannan bikin muhimmin al'amari ne, domin shi ne abin da za mu iya ɗauka kai tsaye abin da ya mai da Mamman Shata ya zama abin da Alhaji Lawas Angaya ke cewa jirgin sama ko macen tsari ta sanka, domin daga wannan taron to Shata bai ƙara komawa bai ba. A kullum al'amurra ne sai suka ci gaba da fantsama, suna ƙara yaɗuwa. A lokacin da Allah ji kan rai Wazirin Kano Abubakar Dokaji ya rubuta Kano ta Dabo Ci Gari, ya yi magana kai tsaye akan wannan bikin, inda har ya katso inda Shata ke magana cewa ya hana daɓalo kuma ya daina. Shi biki ne wanda ‘ya'ya ne da jikokin sarki da yawa nake tsammanin aka yi aure lokaci guda, kuma duk makaɗin da ya shahara a ƙasar Hausa an gayyace shi wannan bikin. Ɗan Masanin Kano, Allah ji kansa, Maitama Yusuf Sule, ya yi mana bayanin yadda suka gayyato Shata.
To masu sauraro, ga bayanin shi mai girma ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule game da wannan biki na 'yan sarki.
Shi Shata, ka san ga yadda na samu labari, ba maroƙi bane, ba dan maroƙa bane. A ƙauye a da, ka san akwai yara masu sai da goro a baka, suna waƙa suna juya bakan. To Shata yana wannan, daga nan ya sa ya soma yin waƙa. To yakan zo Dawakin Tofa, garin kakannina, wajen wani maroƙi wai shi Dodon Karofi. Shi Dodon Karofin shi ma mutumin Katsina ne, mutumin Karofi ne.
Ta Dutsen ma.
Eh, makaɗi ne na 'yan kokawa a Kano. Kano sai zo Dawaki. To ya waƙoƙi da dama iri-iri wa mutane da dama. To lokacin da zai shigo birni, akwai wani maroƙi ana ce da shi Gizo. Gizo nan was about the most prominent maroƙi, or at least one of the most prominent A nan Kano.
a nan Kano. A wancan lokacin.
Maroƙin ba makaɗi. To suka haɗu da Shata. Shi ma Fulatani ne Gizo ɗin. Shi ma ba gada abin nan ɗin ba. To shine sai ya dinga zagawa da Shata zuwa 'yan binni wanda su ne masu yin biki, su Bai da Ɗanbatta da su mu da wasu mu. To a nan na fara sanin Shata. Gizo shi ne ya kawo min Shata, ya ce ga wani sabon mawaƙi nan. Ba a daɗe ba sai aka ce za a yi bikin Sa'adu. Muna daga cikin abokai. Sai muka ce a aika a ɗauko Shata wajen biki. Muka aika wa Kabir, yana wakilin doka a lokacin.
A ina?
A Katsina.
Kabir sarkin Kabir.
Ya ce baya nan, yana Funtuwa, amma za a aika zai zo. Shi ne ya zo yi wannan the most famous biki din da aka yi na 'yan sarki. To ana zaune tare da shi haka. Ni bai mun wata waƙa ba, amma wa good friends, babu shakka.
To mun ji bayani daga bakin Marigayi.
marigayi. Na'am.
Dan masanin Kano Alhaji Maitama Sule, Allah ji kanshi.
Amin, amin. To shi kuma kan shi Shatan ai ya yi maganar wannan mashahurin bikin a cikin bakan da mai ta rana da na miƙe, ya ce na kama kirari ina Alhaji ya godewa Allah, mun godewa Rasulallahi, ranar da na hana Hamisu na kwaɓe caji na hana da balo ya daina.
Rana da na miƙe na kama kirari ina Alhaji ya gode wa Allah. Mun gode wa Rasulallahi lokacin da na hana Hamisu lokaci caji na hana da ɓalo ya daina.
To Allah shi gafarta malam, jama'a da dama za su so jin ko waɗanne irin kyaututtuka ne Alhaji Dr. Mamman Shatan ya samu a wannan gagarumin bikin 'yan sarkin Kano.
Ga wa'anda suka halarci wannan biki sun ce babu irin ɗaukakar da Shata bai samu a wurin wannan bikin ba. Wamban Katsina Alhaji Abba Kalli yana ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan bikin, kuma ya bani bayanin yadda al'amuran suka kasance.
To ga muryar shi marigayi Wamban Katsina Alhaji Abba Kalli, Allah ji rai, game da yadda wannan biki na 'yan sarki ya kasance.
Don abin da ya faru ƙarfafa Shata, wannan shi ma ina nan. Sai aka tashi biki gidan sarkin Kano. Lokacin nan sarkin Kano Sanusi yana Ciroma. Za a yi wa Shirama da Malam Maji da waɗansu jikokin sarkin Kano ne.
Shi Shirama shi ma jika ne?
Shirama ɗa ne.
Ɗa ne.
Ɗa ne.
Na sai Sanusi?
Na Bayero.
Na Bayero.
Na Bayero.
Na ji.
Amma Maji ɗan Bayero ne.
Na ji.
Maji ɗan Bayero ne.
Na ji.
Ƙanan Sanusi ne.
Na ji.
To, su ke tashe, su ne Northern Stars.
Na'am.
To wannan lokacin ne aka tashi masa aure.
Na ji.
Na farko.
Na ji.
Aka ce Shata, aka gaita Shata, aka je Kano. Inda yake cewa ya karwa ne, ya tura ne.
Ya hana balo.
Ya hana balo. To lokacin nan Kano tana cike da irin mashahurin wuri, tana ta ƙasaita, ta alƙasaita ta kana.
Na'am. To a lokacin menene ya faru wanda kai ganin ya taimaka ma ɗaga Shata?
Duk wanda aka kira taron Shata ya shi aka ce kai Shata ake so da magana kawai.
Shata ake so.
Shi aka ba kuɗin da bai taɓa samu ba. Shi aka ba dukiyar da bai taɓa samu ba. Karuwa mace sai su ɗauka doki da tumbar da komi da fan 100 ta ba Shata. Kaga da iyakar kyauta ke. Eh? To in na ci maka maza fa, maza da tajiran Kano da bare ɗayan sarki da zuri'a shi na Kano kuma a ce ana biki. To in ka bi waƙar Shata, ya ce ya je ya hana laɓalo, ya hana wane ne, ya hana wane ne a yi abin nan. Tun ni ina nan aka yi. Mun je bikin.
Ka yi magana Shata a wurin?
Na yi magana Shata, ga mu ga Shata ga Jagaba.
Wai Jagaba.
Sarkin Fawa, Mute.
To, Sarkin Fawa.
Eh, Mute. Ni na Kankara, bai yi Kankara, bai zama hakimin ba, yana magaji.
To.
Amma tare da shi muka je Kano.
Na ji.
Da sarkin Sulluɓa. Mun je wurin bikin kwanan mu 10.
Ka yi magana da Shata?
Tare muke da shi. Tare muke da Shata, da Shata wani sarkin Sulluɓa. Sai in lokacin kiɗi ya yi ta zai kiɗe shi cikin taro. Amma masaukin mu na.
To mun ji muryar Wamban Katsina Alhaji Abba Kalli, Allah ji kanshi da rahama, game da wannan biki na 'yan sarki. A wannan biki na 'yan sarki, Allah shiga wata malam, waɗanne waƙoƙi ne Shatan yi a lokacin?
To akasari lokacin ina ganin fitattun waƙoƙin da suka fi da shi a ƙasar Hausa sosai bai fara rera su ba, musamman Bakandamiya tai, Alo Alo ɗin nan wadda muka rera yanzu. Da kuma ina ganin har a lokacin nan ina ganin Mamman Shata bai fara waƙoƙi, wato har a lokacin da ina ganin waƙoƙin da ya fara tun farko na Asawara su ne yake yi. Don ita kanta waƙar da ya a wurin bikin 'yan sarkin, ai tana daga cikin waƙoƙin da suka taso daga cikin waƙoƙin Asawara. Amma akwai wata waƙa kuma wadda ima daga baya sanya Shata ya gawurta ƙwarai a ƙasar Hausa, wato A Sha Ruwa Ba Laifi Ba Ne. Sha ruwa ba laifi ba ne. Duk ina ganin a lokacin bai fara wa'annan waƙoƙin ba. In ma ya bi su ina ganin ba su kai ga fita sosai ba. To amma abin da ke akwai shine ita waƙar da ya a wurin ita ce ina ganin babban abin da ya sanya Shatan ya ɗauki hankalin mutane. Da na san haka za a yi bana, da na zo da shirin aiki na. Haka yake waƙoƙi, duk irin cikin waƙoƙin Asawara ne. To shi kanshi a cikin waƙar ya ba da labarin irin yadda suka yi da sauran makaɗa da mawaƙa 'yan uwan shi a lokacin wannan biki.
Randa na sauka a birni, ni da maroƙan birni, kai kada Kiɗan wani sai nau'in ba kiɗan fawa ba. In san haka za ku yi da na zo da jaka tsafe na. A kan nan bukin su Malam Ado. Ta. Yana ado bukin su Malam Ado miye dele uban ɗakina. To kai to, to. Ga majanan ɗan Jata tare da Malam Ado. A'a, maje wakilin yaƙi. Maje wakilin yaƙi. A'a, maje wakilin yaƙi. Allah ka taimaki malam, maje na Malam Ado. Kayan yara sai gari ya yi, abokin su Malam Ado.
To masu sauraron mu, kada a shagala, ana tare ne da shirin Kundin Mawaƙan Hausa wanda ke zuwa muku daga sashen Hausa, Radio Najeriya Kaduna. Sunana Muhammad Sayaya, kuma muna tare ne da Malam Lawal Musa Ɗankwari, inda ke mana sharhi game da waƙar da Alhaji Dakta Mamman Shata Katsina ya yi a lokacin bikin 'yan sarkin Kano. To yanzu kuma bari mu tafi ga tambayar mu ta gaba. Allah shi ta mala, akwai inda Shatan yake cewa da na san haka za ku yi mini wani da na zo da jakar tsafi na. Wannan yana nuna cewa akwai wani shiri na musamman da Shatan ke yi idan zai fita waƙa.
Da na san haka za a yi bana, da na zo da jakar tsafi na. Shata ya faɗi ya ce ba malamai ba ne, ba bori ba na tsafi, ya ce haka Allah ya shi. Saboda haka kawai dai waƙa ce wadda ina ganin a lokacin abokanan sana'a tai sun fara gigita da shi, saboda haka sun ɗauka ma wani abin nashi kamar tsafi ne, saboda irin mamakuwar kyautar da aka riƙa yi ma Mamman Shata, ba a saba ganin an nema makaɗi ko maroƙi ko mawaƙi ita a ƙasar Hausa ba, saboda abu ne wanda kamar yadda muka samu labari a lokacin bikin 'yan sarki, mace mai zaman kanta sai ta ɗauki fan 100 ta ba Shata a lokacin nan.
Kamar yanzu ne a ce kila daraji sun kai 100,000.
Miliyan 10 kai. Ana maganar miliyan ne a halin yanzu. Fan a lokacin nan. To wani abu ne wanda ba a saba gani ba, a ga an ɗauki mota da misali an ba maroki, an ɗauki kanta neman gida an ba maroki. To lokacin da Mamman Shata ya fara billowa sosai ya ɗigira, ai abin da ya riƙa faruwa kenan. Kuma a lokacin bikin 'yan sarkin, idan kana jin bikin da mutane kawai, mutane wanda suka yi mai kyauta, to sai ka riƙa tunanin a lokacin nan su Ado Middle, sarkin Kano kenan, Ado Bayero, wanda su ne anguna, mai suka bashi. Na so in tambayi Dan Masani in ji irin kyaututtukan da suka yi mai, to amma sai na ga duk labaran da yake wala labarai ne kuma daban da irin wa'annan abubuwan. Shi abin da yake so a ji daban ne, kuma insha Allah masu sauraron mu duk za su ji su.
Na bayan wannan fitacciyar waƙa ta bikin 'yan sarki, a lokacin da aka yi wannan auren, ko Alhaji Mamman Shatan ya yi wasu daga cikin angwayen waƙoƙi?
To ai ina ganin a lokacin ne ai aka fara maganar Ado Middle, amma a lokacin dan sarki ne. Ai ina ganin shi a middle, kuma ana maganar middle school, sannan yana karatu a middle school ta Kano. Kasa akwai middle Katsina, akwai kuma ta Kano. To shi a lokacin yana karatu ne a middle ta Kano, shi ya sanya yake ce mai Ado Middle. Ko a cikin waƙa dai mai bayan ya zama sarki, dan daraja Ado Bayero, an yi magana da farko ya ce ya yi wakilin gadi, sannan ya zama ambasada, a yanzu ya zama sarkin Kano.
Ina jin abin dan darajar Ado. Yawwa, yawwa, yawwa. To ina jin a lokacin nan ai ba ta anguna ake ba, ina ganin ta iyayen anguna ake, saboda gayya ce wadda akasari ai dan iyayen aka je. Su yawanci lokacin yara ne wanda akasari ma duk ba a san su ba. Amma mun yi hira mai tsawo da Ɗan Masanin Kano akan wannan.
To shi me Ɗan Masani yake cewa?
Ya bani labarai iri-iri, musamman irin shagulgula wa'anda aka yi a lokacin nan, tunda biki ne wanda bayan ma an gama shi ai abubuwan da ya haifar ai suka ɗore. Shagalin da aka riƙa yi tun da aka fara bikin kusan sai zamana sai aka riƙa yin shi kowane lokaci a Kano, tunda ina ganin daga lokacin ne ma aka fara neman wato abin da ake ce ma wato ƙarin lokaci na idan makaɗi na wasa na sadda zai tashi. Dole idan 11 ta yi makaɗi ya tashi ya tai gida, ba makaɗi ba.
Doka ce lokacin.
Doka ce, ana faturu. Yawwa, yawwa. Dole in 11 ta yi ba za a so a ganka waje ba.
Masu sauraron mu, ga bayani daga bakin shi mai girma Ɗan Masanin Kano, Alhaji Maitama Sule, game da otal na farko da shi Alhaji Dr. Mamman Shata ya fara wasa bayan wannan gagarumin bikin 'yan sarkin Kano ɗin.
Kafin yi wasa a Niger ai yayi a Colonial Hotel. Colonial Hotel shine first hotel da aka fara yi a Sabon Gari.
Colonial wannan Turawa ake magana?
Wannan a sunansa kenan.
To, sunan shi kenan. Na ji.
Shi mai hotel ɗin sunansa Sanyadu.
Mutumin ne?
Bayarabe ne.
To.
Shi ne ma mai Holiday Stores.
Na'am.
Sanyadu.
Na'am.
Shi ne. To ai tun a lokacin, tun ma kafin Niger ta suna.
Na'am.
Ai Colonial Hotel was the biggest hotel a Kano.
Na'am.
To kamar yadda mai girma Ɗan Masanin Kano Alhaji Maitama Sule, Allah ji rai, ya yi mana bayani akan wasan da Alhaji Dr. Mamman Shata ya fara yi a Colonial Hotel. Shin ko Malam Lawal Musa Ɗan Kwari ya zanta da Alhaji Ammani Inuwa, manajan Neja, kasancewar kusan lokaci guda ne waɗannan otal ɗin suka dinga tashi ko kuma Shata ya rinka wasanni a cikinsu?
Mun yi magana da Ammani Inuwa, saboda haka na same shi ma mun yi doguwar tattaunawa akan haka.
Manajan Neja.
Yawwa, Ammani Inuwa. Ka san wannan ai kuma ba waƙar Shata ba ce ba ita wannan.
Na sani.
Yawwa, akwai wannan ta Audu Karan Gusau ce ita kuma. Yawwa, akwai kuma Amani Manaja Naija, wannan kuma ganga ganga ne. Ai ya sha waƙa da yawa. Yawwa, ita waƙar ita hotel ɗin ina jin ta Maude ce. Shi ko Maude shi ne uban gidansu Ammani Inuwa. Na same shi gida ya yi mana bayani cikakke akan farkon zuwan Shatan ma a Kano da kuma irin tsarin da suka riƙa yi na idan zai yi wasa a ɗaya daga cikin waɗannan otal. Yake ce mani dole suka riƙa neman extension, wato ƙarin lokaci.
To bari mu ji muryar shi Ammani.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Mu sanda muka karɓi Niger 66.
To.
Sannan kuma muka kai to sa a wannan shekarar.
Na'am.
Har Allah ya mana rasuwa muna tare.
Okay. Ita a lokacin nan ka ce dama ita ma ta wani Bayarabe ce.
Ita Neja? Eh, ta wani Mustapha Badamasi ce.
Mustapha Badamasi ne.
Mutumin Ondo.
Mutumin Ondo, okay.
Eh.
To ita
amma da ya tashi dama kulab namu, wani ana ce ma Literary Club. To namu ne na mu duka 'yan ƙasa.
Na'am.
Muka kafa shi wani mana shi ne irin sa muka kafa wa Tsari a Katsina. To duka wannan Literary Club ɗin, duk abin da muke dama a Neja muke.
Okay. To a lokacin nan sai ɗan bari wajen ku sai je Colonial?
A'a, rana rana ne.
To.
Kamar yanzu yana wasa a Niger ko a Kings Garden.
Na ji.
Sai mu sanar gobe a Colonial zai yi.
To.
Eh.
Na ji.
Kaga su masu son Shata saurare suke su je za a yi wasa. To in dai Shata zai wasa, to gidan nan da bayan gidan da ƙofar gidan da cikin gidan kamar ya tsage.
Shata ke.
Shata ne. Saboda haka kuma akwai wani maroƙin Sabitu.
Na'am.
Ya mutu na shi shekara 2 ne.
Na'am.
Shi muke bawa bututu ya hau keke. Mu karɓo ma keke akan wani inyamuri wai shi Jona. Sai ya tafi yana sanarwa. Ya je Jakara, ya je tashar Kuka, ya je tashar Nasarawa, ya je zagaye Kano kaf, yau Shata zai wasa. To wannan ranar daga lisha har zuwa asuba gidan hanyar ma za ka wuce ba. Ko kowa biya yake. Saboda haka to yau in ya gama a nan Kings Garden ma mu muka karɓe ta haya. Yake tafiya da ita.
Okay. Amma ku shi Colonial ba?
A'a, ba.
Okay. Okay.
To mun ji muryar Alhaji Amani Inuwa, manajan Neja, game da yadda Alhaji Shata ya riƙa wasa a Niger Club. Allah shiga ta malam, babu shakka dai 'ya'yan sarakunan Kano da 'yan kasuwa da ma matasa 'yan birni na Kano sun taimaka ainin wajen haɓaka waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina. To ko yaya waɗannan waƙoƙi suka ci gaba da gudana a waɗannan hotel ɗin?
Abin da ke akwai shine a lokacin da aka fahimci Shata yana ɗari-ɗari da waƙar idan lokacin tashi ya yi, domin ɗan masanin Kano ya yi man cikakken bayani akan wannan. Ya ce wata rana ana cikin wasan, Shata ya duba sai ya ga 11 ta yi, saboda haka ya ce shi wallahi ba zai ci gaba ba. To a lokacin nan ga manya-manyan 'ya'yan sarakunan Kano, wanda ka san 'ya'yan sarki akasari a lokacin da 'yan shagali ne, saboda haka zai tashi. Allah ya ji kan Malam Maje, shi Maje ɗan Bayero ne, saboda haka ya ce Shata ba zai tashi ba. Shata ce a ce ni wallahi tallahi doka nake tsoro, ban za a wulaƙanta ni kaza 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 kaza. To shine har ɗan masani ya bani wani labari wanda zan so mutane su ji.
To masu sauraro, bari ku ji labarin da ɗan masanin ya ba da daga bakin shi game da wannan batu da ya faru.
To nan an je wasa a Colonial Hotel. Sai manaja na hotel ya ce to lokaci ya yi a rufe. Sai mu kuma muka ce ba za a tashi ba, sai za a fara. Malam Maje ce ba mu tashi ba. Shata ce shi da yake doka ce shi gaskiya ba zai ci gaba da wasa ba. Da wasa ba. Ya ce kar ka ci gaba, ai mu ma mun iya. Kai Maitama na ce Asabe ne. Eh, ka iya waƙa ko kiɗa? Na ce kai wanne ka iya? Ya ce to. Ya ce ni na fi ka iya waƙa, kai ko kai kiɗa. Bari mu mutane suka dare kuwa aka koma waje ɗaya aka ban mu. Sai na ɗauki kalangu. Ina bam, bam. Malam Maje yana waƙa, ɗan sarki.
Yana cewa yaya?
Ni yake waƙa.
Yana cewa yaya?
Ce Malam Maitama Sule Yola mai fari da baki. Sai kuma zuwa da Malam Maitama Sule Yola mai sarai sarai.
Yawwa, yawwa.
Muka yi ta haukan mu. Ya ce da durun waƙa ce ba mu iya waƙa ba, ga tsiyar ka nan.
Shata kuma sai na kallon.
Yana kallon mu. To wannan ai, amma ya fi yin wasan, ya fi kuma fita a Niger daga baya.
To, saboda me?
A nan a Niger, kaga su Niger hotel ɗin Maude ne. Daga baya Maude ya owning nashi. Kuma ya sa Ammani ya zama shine manaja. Ba shine ake masa waƙa Ammani manaja.
Manajan Niger, Ammani Inuwa.
Manajan Niger.
To lallai wannan bayani na ɗan masanin Kano ya nuna mana cewa Shata mutum ne mai bin doka da oda, tunda a lokacin an hana wuce ƙarfe 11 a otal ana waƙa, kuma Shatan ya hannu. Kana kuma ya nuna mana irin barkwancin ɗan sarkin Kano Malam Maje tare da su ɗan masanin Kano Alhaji Maitama Sule, Allah ya gafarta masu duka. To jama'a da dama na san za su so su ji shin ko Alhaji Dr. Mamman Shatan ya yi wa shi Malam Maje waƙa.
To, ni dai ga iyakar sani na ban san waƙar da ya yi ma Maje ba, amma ai a cikin waƙar da ya yi a lokacin bikin 'yan sarki, ai ya yi maganar Maje. Maje na Malam Ado. Da kira na magana.
Shi ne Malam Maje.
Shi ne Malam Maje wannan. Dan aka sa mutane za su yi Shatan na magana shi Maje. Shi a lokacin nan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abokanan su ɗan masanin Kano.
Allah ka taimaki Malam Maje na Malam Ado. Kayan yara sai gare.